بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد. بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 12 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Sajada, aya ta 10. Na'am. Aya ta 5. Na'am, faɗi. Yudabbiru al'amra, matsalar me? Ha? Yudabbiru menene ma? Amrun alqadari wa shar'i wa daraja ɗin haka ne, sai dai ban ga wurin ba. Haka shi farko farko ne ba. Mana Allah na tafiyar da al'amura. Akwai al'amura biyu ne, akwai al'amuran ƙaddara. Wannan an riga an shirya shi, an yi wa mutum shi gaba ɗaya.
Akwai shari'a. Umarnin shari'a, lamarin shari'a, wannan an jingina mutum shi zai aikata. To shi ke tafiyar da al'amuran ƙadarin da shari'in. Zantowanka namiji, wannan kaga ƙaddara ce, me yake da suna, ƙaddara ce kauniya. Zamowan mutum baki, zamowansa siriri, zamowansa mai fushi, zamowansa mai haƙuri, wannan duka ƙaddara ce kauniya. To akwai shar'i, cewar kuma zantowanka musulmi. Daga wannan zaɓi ne daga Allah. To duka waɗannan mai tafiyar da abubuwan nan duka guda biyu Allah ne. Sai dai wancan ba za a biya ka kai ba, wannan za a biya ka kai. Sai ya fita. To wa bayan duk bayanin da aka yi da yadda abubuwan da Allah ya halitta mutum komai wanda yake amfani da shi, ya halitta masa zuciya da tunanin zuciya, sai gashi ‘yan kaɗan ke godiya. To ba ma maganan godiya ba, mutanen sai suka koma sashe ke magana da sashe. Qalu a idza dalalna fil ardi, bayan mun bata a ƙasa, an bata bat, tunda tun ana budawa ana samun mutum da dama, in aka buɗa za a tara mutum ya murmushe, ya narke, ya koma ya zama ƙasa. Har a haƙa, a sa hannu ma a laluba a duba, babu ɓarɓashi, abin ya zama gari, ya narke, ya haɗe da ƙasa, tun da ba kankare ne a can ƙasan ba. Ba ka gane rairayi daga ƙashin, kaga ya ɓata a ƙasa. Kila an zo an sake baje wurin, an yi fandisho, an sake gine-gine, ba za ka iya gano cewa ba a gidan nan akwai kabarin kakanku. Mun riga mun bata a cikin ƙasa. A inna lafi khalqin jadidin, shin za mu kasance cikin wani sabon halitta? A sake tattaro wa'innan garin ya zama ƙashin, naman ya dawo, tsoka ta dawo da jijiyoyi da komai da komai a haɗe, a ga sai ga mutum ya fito daga babu. Yanzu za a yi haka? Kaga wannan yana nuna kai wannan abu akwai ban mamaki, ba zai yi ba. Bayan mun ɓace a cikin ƙasar, an narke, kuma a ce a inna yanzu mu za mu kasance fi khalqin jadidi. Haza mustahil. To daga nan shakkan da yake shakkan da ba zai yi ba, ina mamakin girman Allah ne ba. Mamakin sa wannan ba zai yiwu ba ne ba. Bal hum bi liqa'i rabbihim kafiru. Ba dai wa'annan mutane hum kafiruna, sun kafirce, sun yi tawaye da saduwa da malicinsu. Yawa za su sadu da Allah, za a tashi yaushe za a ɗauko mutum daga babun can ya dawo akwai, kuma har ya sadu da Allah, har a ce za a yi masa wani hisabi.
Su wanda suke cewa sun farfasa sun zama gida.
Su ne wanda ke cewa bayan mun narke, yana kwatanta abin da kanshi ce yanzu bayan mun narke, mun saje, mun haɗe, mun garwaye da ƙasa, mun zama ƙasa ke. Kuma yanzu za a iya tado da mu. To kaga mai irin wannan magana an kai tunani a kansa, mutumin nan ya ƙaryata ne, yana ga haka ba zai yiwu ba ne ba, tashin nan da ake magana ba zai taso ba. Da haka nan kenan su dai wa'annan mutane kafiruna bi rabbihim. Hum bi liqa'i rabbihim kafiruna bi liqa'i rabbihim. Cewa za a sadu da su sadu da Allah kuma a yi masu hisabi, A ba su labarin abin da suka aikata, har ma suna da wani rekod daban a rubuce. Ba a je a hannun Allah, suna ga wannan abu ba'idul imkan. Kul shi to amma abu mamaki ba ku yi tunani ya tawaffakum malakul mauti. Ba mala'ikan mutuwa ke kashe kuwa ke karɓar ran kuwa alladhi wukila bikum, wanda aka dangana maku. Thumma ila rabbikum turja'u. Sannan ku zama ku masu komawa zuwa ga Ubangijinku. Ce haka ne. Wannan dai ga ayoyin. Ta farko ta 10. قال المكذبون بالبعث على وجه الاستبعاد. Masu ƙaryatawa ta fiskan rashin yiwuwan abu sun ƙaryata, suka kawo dalilin da isa abun nan ya zama haka ba zai yiwu ba ne ba, tunda su ba za su iya yi ba, ai wani ma ba zai iya yi ba. Ai za dalalna fil ardi, ai balina, mun narke, wa tamazzaqana wa tafarraqna fil mawadi', mun rarrabu a cikin wurare daban-daban, allati la ta'lam. A inna lafi khalqin jadidin, ay lamab'uthuna ba'than jadidan. Yanzu mu wanda ake tadawa ne irin wani sabon tadawa, mu sake zama irin da bi za'amihim anna hadha min ab'adil ashya. A ɗaukan su wannan na daga cikin abubuwan da ba za su yiwu ba, suna cikin abubuwan da ba sa yiwuwa. Wa zalika bi qiyasihim, wannan saboda qiyasi da suka qiyasin da ya halaka su, qudratal khaliqi ala qadarihim, sai suka kwatanta ƙarfin Allah, ikon Allah da ƙarfinsu. Kaga inda suka buga, aka ce yau tun da dai su ba za su iya ba, to Allah idan su ne ba zai iya ba shi ma. Daga sun kwatanta ƙarfin Allah da ƙarfinsu. Su karan sun da ba za su iya ba, to wani ma ba zai iya ba. Wa kalamuhum, da wadda duka hankali da irin na philosophers. Wa kalamuhum, maganganun su na banza, wa'annan philosophers din, hada laysa li talabil haqiqa, ba suna neman gaskiya ne ba, kawai sun karyata ne. Wa innama huwa zulmun wa inadun wa kufrun bi liqa'i rabbihim wa juhudun. Innama huwa zulmun, zalunci ne wannan zalla. Hai, zalunci ne, sun zalunci kansu da taurin kai da kafirci, kafircewa, tawaye bi liqa'i rabbihim wa jahadu. ولهذا قال بل هم بلقاء ربهم كافرون. Mutanen nan kafiruna bi liqa'i rabbihim. Fa kalamuhum ulima masdaruhu, zancen su an gano tushen su, maɓuɓɓugar zancen, wa gayatuhu, da kuma abin da suke so su cimma a magana. Wa illa falau kana qasduhum, inda niyyar su bayanul haqqi, bayanin gaskiya, la buyyina lahu. So wannan ba su neman a ba su wata magana, ba wata amsa da za a ba su, gaddama ce kawai. La buyyina lahu, su ba ma suna neman amsa ba ne ba. Lahum min al-adillati al-qati'a, a zo musu da dalilai yankakku, ala dhalika ma yaj'aluhu mushahidan lil basirati, abunda zai ma yaj'aluhu mushahidan, wanda zai sanya abin ya zama mushahadan a gan shi, lil basirati, ga gani, bi manzilati shamsi lil basar. Wa yakfihim, ya wadatar da irin wa'annan, annahum indahum ilmun, Suna da wani ɗan guntun sanin su annahum qad ibtudi'u min al-adam. Ai an fare su ne daga babu, min al-adam. Fal i'adatu ashalu min al-ibtida'i. Wannan kawai ya ishe su. To dai suna da ɗan guntun ilimin, an ce sun yadda da babu su, sun ce i fara su aka yi. To a dawo da kai bayan ka bata, ai babu ne mai sauƙi. Wal i'adatu ashalu min al-ibtida'i. Wa kadhalika al-ardu al-maitatu, ga ƙasa matacciya busasshiya, yanzilu Allahu alaiha al-matar, idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukan mata da ruwa, fatahaya ba da mautiha, sai ta rayu bayan mutuwarta. Wa yanbutu bihi mutafarriqul buduriha, wa yanbutu bihi, ainihin haka nan tsire-tsire zai tsiro a wurin nan, mutafarriqun daban-daban, buzuruha irin ta daban-daban, sai kaga ya tsira a yankuna cikin ƙasan gonan mutabayina. Wannan kenan misalai guda biyu dai, ko amsa guda biyu. Tun da faran su aka yi, in sun mutu dawo da su a fi sauƙi. Sannan kuma gashi nan ana ganin kiyama a kullum da rani ƙasa ta bushe murus, in an yi ruwa ciyawa ta tsira taurare mutabayina.
Mutum da ya sami da shi yana da irin wannan ra'ayi. Ne ba magana ta da shafe ko ta mace ko za a yi shafi kiwon ko kuma.
Gashi an masa duka ɗaya, philosophers ɗin duniyar nan ba su iya kawo da wannan. Shi ne aka nuna musu faruwa, ai suna da ilimin su ɗan kaɗan. Wannan bai taka kara karya ba, ce i. Sun san faran su aka yi ce, to dawo da su ya zai gagara. Wanda kayarwa kake nema ya masu? Ai an gama da su. Aya ta 11, kul yatawaffakum malakul maut. To ai gashi mala'ikan mutuwa na karɓar ranku, alladhi wukila bikum. In ba Allah mai aikata wannan, ai sai ku yadda. Ja'alahu Allah wakilan ala qabdil arwah. Allah ya sanya shi wakili kan karɓan wa'annan rayuka, wal huwa awan, kuma yana da masu taimako. Thumma ila rabbikum turja'un, kuma gashi zuwa ga Ubangiji kuke komawa, kun ki kun so. Fa yujazikum bi a'malikum, ya saka maku da ayyukan da kuka aikata na alheri, ku samu alheri, na sharri a saka muku da irinsa. Wa kada ankartumul ba'tha, ai kun ƙaryata tashin kiyama. Fanzuru ma za ya faru Allah bikum. Wanda ya ce ba tashin kiyama to ya ƙi mutuwa, kada ya bari ya mutu, ya tare mutuwa ko ya ƙaryata mutuwa. Har kuwa ana mutuwa to kwa alƙiyama na nan. Fanzur ma za ya faru Allah bikum. Na'am.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Walau tara idil mujrimu, inda abun zaka ga mujrimai nakisu ru'usihim, sun koyar da kawunanku. Wa'annan maƙaryatan philosophers ɗin da sauran masu taurin kan da suka halakar, Wato da za ka gansu a gaban Allah da ka ga tashin hankali. Law tara idh mujrimuna, lokacin da mujriman marasa kunya Allah, marasa kunyan halittun Allah, nakisu ru'usihim inda rabbihim. Lokacin maganan duk da za ta fito daga gare su magana ce ta ladabi. Su son kuya kamar kana kallon su yanzu. Suna rabbana abasarna. Ubangiji mun gani. Wannan dai jahannama ce. Gashi an tashi. Muna ga abin da ba zai yiwu ba. Ga hisabi mun gani. Aljanna ga ta can, wuta ga ta. Mala'iku ga su, babu wani mai bakin magana sai Allah, sai Alƙur'ani, sai manzon Allah, manzonin Allah ake tambaya kafin a zo kan kowa. Wannan an zo kan mutum ƙirga ma abin da kai za a yi. Abu sarra ta Allah ya tsare mu. Ran da mutum zai ce na gani. Dakan ga kwatankwaci wannan aka kama ɓarawo. Kullum yana ɗaukan maka, kullum yana ɗaukan maka, kai ku kana nan kana tafa kwashi. Ran nan Allah ya baka sa'a. Ya buɗe akwati ko ya janyo aljihun abin nan. Ya kan kuɗin ka sai ga ka tsaya kan shi. Ai kaga abin da ce maka ya kuɗi. A basar nan. Ko a basar to shi ko. Na gani. Ko na san Allah da iko yake. Ko irin waɗannan mutanen mutum ita jara'arsa, ita jara'arsa, alhali ana naɗe duk abin da yake aikata. Bai na kwali kaza ce ban gan shi ba. Cewa da kan mai haka da kai, idan ka ɗauka ka fito da shi, ce ban ɗauka ba. Ina zan kai shi? Ai daga nan ban zuwa da kwali wani wuri. Sai aka dawo da hannun agogo baya. Aka dawo da kaset baya. Sai gashi ina sun kuma da shi. Yana murmushi. Ya fita. Ya mayar da ƙofa kat kat ya kulle. Ko kai ne nan? Ce ni ne. Ai kaga shi wannan, ai kaga shi ne mai cewa a basar da. A basartu. Na gani ce an yi da kai, an yi da kai ka faɗi gaskiya wannan magana ka ƙi faɗi. Zai lokacin fa za ka yi da shi a yi haƙuri, wai a yi haƙuri. Kai mutum mugu ne ko bahaushe ma dai mugu ne. Ba zai iya ce maka yanzu ka yi abin da ya dace a kai na kawai. Dan Allah ka yi abin da ya dace a kai na. Ka yi min duk abin da ka ga ya dace. Yanzu dai a bar magana komai, kai yadda ka ga ya dace. In ka ga ya dace a kwantar da ni a yanka, to a yanka. In ka ga a ƙyale ni, shi kenan. In ka ga ka sa min kuɗi in biya, shi kenan. In ka ga abin da za a yi dai, duk abin da za a yi dai, a yi min kai yadda ka ga ya dace. Amma wai a lokacin da ike shi dama ga kai Allah da rai da ɗan garuwa wani lokaci. Wa lokacin na wai a yi haƙuri. Ko maganan ba ta da daɗi, ko zuciya bai da ita. Zuciya da ce sai dai ka yi hukunci kawai da ya dace. Ta bakin wancan ne ce, ka bar ni ka bar mai jini, ka kashe ni ka kashe mai jini. Shi ne kawai, ba wani abu. To inda ku kai ne ka kama ni haka, ce a ni na kama ka kashe kawai. Amma yanzu ni ga wanda zan gaya maka kawai. Ni da ni na kama ka kashe kawai. To su suna da zuciya. Amma mu marasa zuciya ke kai da mu bakaryata malam.
Mutum gama yi ma jara'a ya kai kwance-kwance, ka naɗe shi, ka naɗe shi, ka naɗe shi, ka naɗe shi, ka kulle shi a inda ka kulle shi. Lokacin sai ce maka ya ka yi haƙuri. Ce ya kamata ku koyi zuciya ma. Ce a basarna wa sami'na, mun ji duk abun da ake faɗi za a yi da shi. Farji ina na amal salih, kamar yadda mu mai aiki mai kyau. Inna muqinu, mun sallama. Yanzu kan mun yi yaƙini duk abun da muke gani da ana cewa ana menene ba mu abun nan ba, amma yanzu kan mun sallama. Shekara ga za ta yi, ai an ƙare. Walau shi'ina la'ataina kulla nafsin hudaha. Shirya zaɓi ne na Allah. Ina shiryar da wanda ya ga dama, da mun ga dama, da mun kawo kowace rai shiryanta. Walakin haqqal qawlu minni. Magana ne ta riga ta tabbata daga wurina, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wallahi sai na cika jahannama daga aljanu da mutane gaba ɗaya. Rami ne gashi nan, ko a ce duniya ce ga ta nan. In ka ce masa duniya ya fi girman duniya, in ka ce masa rami ya fi rami ma rami. Wanda abin da za a ce maka za a wurga sa ranan nan a ciki. Ranan nan sun ce a faɗin su ma ta nunka duniyan nan sau 160. Kamar duniyan nan sau 160 za a zuba su, za a je ci aka ce kama ce sun kularwa za a wurga ta jahannama. Kaga wani kwana za a tura da can ta ɓata a ciki. Daban ka ɗauki dutsen kankara ne ka jefa a rijiya. Ƙwandama shi za ka iya ganin sa, amma rana kila da za a wurga ta ce ka je neman ta a cikin jahannama za ka wahala. Za ka wahala. Bari ka gano inda take. Saboda girman ta, to ramin ne Allah ya ce ya rantse sai ya cika shi da mutane da aljanu. Wani waɗannan rashin kunyar da kake gani ana ta yi an kasa komai. Ana wannan ya fito ya sheƙe ayarsa ba abin da aka yi masa, wannan ya fito ya ce ba Allah, wannan ya ce kai Allah ma ya ci gyaransa, wannan ma ya ce ke kaza, sai duk basu za ta kare. Yana jin su wallahi bai ƙyale ba. Yana jinkiri ne, yakan jinkirta, yakan yi imhali amma baya ihmali, yakan jinkirta amma baya kyalewa. Komai daren daɗewa za a haƙo abu. Saboda kana yanzu babu ba ku da wani abu na cewa fadhuqu bima nasitum liqa'a rabbikum hadha inna kunna nasina. To yanzu ku shiga ciki ku ci gaba da ɗanɗanan sakamakon bari da kuka yi. Dai nan duniya kun bar bin Allah, ba wai ba ku manta ba, mantawa ne irin ta mantuwa, mutane ba su manta ba, suna sani, suna sani. To wannan bari da fazuqu bima nasitu, ko ɗanɗana sakamakon abun nan da kuka ƙyale, kuka yi banza da shi, liqa'a rabbikum, liqa'a yawmikum hadha, na saduwa da wani wannan. Inna nasina ku, mu ma dai yau haka za mu ƙyale ku. Yanzu kuma tarakna ku, ba ma maganan bincike, ba maganan ya za a yi da ku, an bar ku irin yadda kuka yi. Aljaza'u min jinsil amali. Wa dhuqu azabal khuldi, ku sha wahalan dawwama, bima kuntum ta'maluna, sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Wa'annan su ne ayoyi guda uku a haɗe, daga tasha 2 zuwa tasha 4. Wannan tasha 2 Lamma zakara ta'ala ruju'ahum ilayhi, yayin da Allah ya kawo mana dawowansu zuwa gare shi yawmal qiyamati. Suna ba za a dawo ba, ba za a dawo ba, gashi gashi ma bayan an ɓata an zama ƙasa, wacce tsiya da wacce tsiya, ƙabli da badi. Zakara halahu, sai kawo halinsu fi maqamihim bayna yadayhi, a tsayuwansu gaba gare shi. Haka za a yi wannan interview ɗin gaba ga Allah, ga Allah, ga mutanen nan, ga masu azabtarwa, ga masu, ga masu. Dukkan wani abu da aka taɓa ɗanɗanawa na daɗi ya wuce. Maganan daɗi, ka ci, ka sha, ka yi tufa, kuma ka baro su can. Komai baka taho da shi nan ba. Ba maganan kana da kuɗin da za je, sai dai na can in an baka, in kuwa baka ba. Kamar yanzu yadda wannan ya zo, mace ce kayanta ba ta aka yi, ta zo nan ba komai, haka ta zo, haka za ka shiga zahiri. Sai dai a na can in ka yi, a ɗauko a baka daga na can. Amma wannan bohol ɗinka na duniya nan za ka bashi. Ban da wannan kana ma da wata randa ka ajiye ruwan sanyi a ciki, ita ma wannan randan nan za ka bata. Kana ɗinka ɗinkuna har da ɗinkin set 30 a lokaci guda. To can ba ko set ɗaya. Wannan set ɗinka da ka ɗinka na wata guda a jere za ka dinga sa su wannan, nan za ka bar su. Sawa'un kasa da wanda kasa da wanda ba kasa ba, duk nan za ka bar shi. Yanzu sai dai na can in kana da shi, in ko baka ajiye ba shi kenan. Aure da kai ka gama shi nan duniya, ka gama ka rikitanka. Gida da ka gina, ka daki da ka gyara da mene da duk ka ba su ba su. Yanzu sai na can in kana da. Faƙalar maula walau tara idil mujrimuna, inda za ka ga lokacin mujrimai alladhina asarru ala dhunubi al'azima, wanda suka cije suka doge kan manya-manyan laifuka. Ana musu magana za ka ji tara sai ai kaza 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 kaza, ai kaza kaza kaza, ai gayan abu ma ne, ai kaza ne, ai menene ma kaza ne, ce masha Allah. Kai, amma fa kana da baki. Kai wannan baki naka sai dai ka nufi Allah. Ka je kilan kai sa aka fita. Je same shi. Allah ya ce ba za su iya wannan kauɗin da suke a nan ba su iya sace ba. Tun da gaskiya ce da gaskiya. Tumala mutanen da har Allah sun masa za su fara ce wallahi rabbina ma kunna mushriki. Ba mun shirka ba ai ba. Nakisu ru'usihim inda rabbihim. Khashi'ina khadi'ina. Suna cikin tsoro. Sun yi laƙwas ba su da ta cewa. Azilla wulaƙantattu. Mukarrina bi jurmihi sun amsa laifukansu. Duk wannan bakin ya mutu. Kauɗin da menene ɗin da gyare-gyaren da wanne ne duk dai wannan taratsin ya mutu. Ko nan taratsin duniya ya laifaka aka yi. Sau da ganin ka ɓata ma kanka lokaci akan wani ma wannan ɓata lokaci ne ce kaga ba ka da aikin yi je ci gaba da abin ni ina da abin da zan yi. Ɗalai ne na da ayyuka da nake da su a gabana da yawa. Ina so in yi su za su fi min amfani da magana da kai. Muqirrina bi jurmihim sa'ilina raja'a suna roƙon a dawo, a dawo sun ji sun gani. Sahabban manzon Allah addini suka yi ba hauka suka yi ba. Da kansu za su dawo su ce ai sahabbai addini suka yi ba hauka suka yi ba.
Kaga ai anan duna ce aminu kama amanan nas. Wanda wannan nasu a lokacin sahabbai ne. Ku yi imani irin imanin mutane. Musulmai ga suna a gaban annabi su ce anu'minu kama amana sufaha. Ai mu ba za mu yi imanin wawaye ba. Su wa'annan da kake gani a gaban annabi wawaye ne, sababbin fara addini ne. Mako muna da hankali, ya za a yi mu zama irin su? Dole mu sai da tsari, tsinan da tsari, ko kuma mai tsari ne tsinan ne? Ina ga dai mai tsari ne kamata tsinan ne, tunda shi ne la'antacce da aka kora daga rahama. Har yake ya fifita yadda ike yi shi ya fi daga yadda sahabban manzon Allah ke yi. Yadda ya ɗaukar wa kansa ya fi Umaru fahimtar yadda ake ƙiyamun laili, ya fi su Maliku fahimtar yadda ake ƙiyamun laili. Saboda haka nan ga yadda yake gani haka za a yi. Saboda haka nan wayannan haka za su gano yadda sahabban nan suka shi ne ya fi. Sai kuma da tsautsayi su ci gaba da ganar da Allah, a'a, ai ka san manzon ka ga abin da yake kaza kaza kaza, su kuma ga abin da su wayancan suka ɗauka kaza kaza, sai na ga yadda manzon ka ya faɗi ya saba da yadda da su Umaru suka yi. Za ka yi wannan bayanin kai kam, na san za ka iya. Rabbana abasarna wa sami'na, duk iyaka ganewa kenan. Ai bi anna lana al'amru wa ra'aynahu ayyana. Aw bana kai ba bi anna ne ba, bana lana al'amru, lamari ya bayyana mana sarari gashi, kuma mun gan shi iyana ƙuru-ƙuru su da nan gaban Allah ne. Fasara ainal yaqin, ya zame mana ganin yaƙini. Abun da muke nema, ya Allah, farji'na na'mal salihan inna muqinun. Kamar yadda mu yi aiki na garin da kake so ɗin, yanzu kan mun fahimta, mun tabbatar, yanzu mun sakankance. Ai sara indana al'ana yaqinu, yanzu abu ya zama yaqini a wurin mu, bima kunna nukazzibu bihi, wanda muke karyatawa. Ai la ra'aita amran aw fadhi'a, tunda ce law tara, jawabin ba a zo da shi ba aya. Za ka ce ainihin ce farjina na'amal salihan inna muqinuna, tun daga wancan walau tara ɗin aka ce inda ka gani malam da ka ga tashin hankali. La ra'aita amran fadhi'an wa halan mus'ijan, da hali mai tada hankali, wa aqwaman khasiri, da ka ga jama'a taɓaɓɓu asararru, wa su'alan ghaira mujab, da tambayan da ba shi da amsa, li'annahu qad mada. Roƙo ne wa su'alan, ko a ce masa maimako a ce tambaya, roƙo ne da ba amsa ba. Tunda ai kaga ba me yake da suna sami'ina abasarna wa sami'ina, roƙon farji'ina ba za ka karɓe shi ba. Ɗaya da wuce li'annahu qad mada waqtul imhali, lokacin jinkiri ya wuce. Aya ta 13. Wa kullu hadha bi qada'illahi, duk wannan da yankewa Allah ne, wa qadarihi, da shiryawansa. Haythu khalla bainahum wa bainal kufri wal ma'asi, inda ya ƙyale su, ya ƙyale tsakaninsu da kafirci da sabon Allah, suka taya saba Allah yadda ransu take so. Fa hadha aw falihadha qala walau shi'na la'ataina kulla nafsin hudaha. Da mun ga dama da an yi haka.
Ai la hadaina nasa kullahum. Da mun shirye mutane gaba ɗayansu. Wa jama'anahum alal huda, mun tara su akan shiriya. Fa mashi'atuna salihatun lidhalika. Ganin daman mu kyautatacciya ce, haka muka ga daman yi kuma mun yi. Walakin hikimata, hikiman da take ciki ta'aba an yakunu kulluhum alal huda. Wallah hikiman Allah bata ƙyale ba kowanne zamo akan shiriya. Wali hadha qala walakin haqqal qawlu minni. Magana ya riga ya tabbata daga wurina. Ai wajaba wa thabata thubutan la taghayyura fihi. Ya tabbata tabbatar da babu canji a cikinsa. La amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Fa hadha alwa'd, wani alƙawari ne da Allah yi na gargaɗi, la budda min. Hai isa zaka ga taurin kai. Ai ashe ba mamaki mutane. Ga gaskiya mutum ya gani, ka yi masa magana, ka yi masa magana, ku je ƙarshe da shi, kana da wani magana sai babu wani magana. Kana ga yanzu ya zai ce yadda ka faɗi na shi cancanta, ina ɗagawa daga inda yake ba zai mai dama wannan abun ba, wani abu zai maka daban. Can sai dai ka ji labari ga yanzu inda ya koma. Wala mahida anhu, ba makawa daga gare shi. Fala budda min taqariri asbabihi min al-kufri, dole sai ya tabbatar da hanyoyinsa, ainihin hanyoyin haka shiga wancan abu min al-kufri wal ma'asi.
Waɗannan da aka lissafa masu shiga wannan halin.
Eh.
Sabon Allah ne da Allah da suka taso aka suka je har suka mutu aka yi wasa ko
Eh, duka ka haɗa. Tunda ai dama idan misali kamar yanzu ka dubi jarrabawa. Ai jarrabawa za a zo tambaya iri ɗaya ce. Sannan in an zo sai ka ga wani ya zaɓi wannan, wannan ya zaɓi wancan. Sai ka ga wannan ya ce wannan bai, ko da ke ya saba da jarrabawa. Misali a ce maka ga hanya, wannan an ka bi ta halaka za ka yi, wannan an ka bi ta tsira za ka yi. Sai ga da dama mutane sun ɗauki ta halaka. Daga su suka zaɓa da kansu. Kullum duk abun da za ka yi, inda za ka mayar da al'amarin ɗin abu ne idan aka ce baka in ka nema kai za ka nema a ranka sai Allah ya zaɓa maka. Tun daga hanya an nuna fa man sha'a minkum an yastaqi, amma fa wa tasha'una illa an yasha Allah. Shi isa dole kullum in kana bautan Allah naka za ka kalla ba halakakkun ba, ya za a yin tsira. Don haka kaga za ka bauta ta wa Allah da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In ba Allah dan ya sama taimako ba ka shiga. To saboda kada duk abun da ka nema, duka dubi amalul qulubi, tunda tambayan tana da ɗan tsauri haka, ta inda ba abun da ke aukuwa sai Allah ya taimaka a kai. Za ka ga yanzu ba ga ɓarawo ba zai je yi sata, yana son sata ta satu sai ya roƙi Allah. Kuma Allah ya san abun da zai ce kuma Allah ya taimake shi yi wannan satan. Kaga mazinaci ya tsaya ya roƙi Allah, ya roƙi Allah akan wacce yake son ina zuwa ta taurare shi. Ya ma ba da kuɗi a roƙa masa Allah ko ta yarinya da yake so gashi gashi ba da kuɗi a roƙa masa Allah, kuma Allah na kallon shi, ƙyale shi, biya masa buƙatarsa akan haka. Bai halaka shi ba lokacin, kuma i jinkirta masa ko zai tuba. Wanda iya haka ɗin da zai dawo ya tuba sai Allah ya gafarta masa.
Wanda ya tsinci kanshi haka, wacce ita ce mashi'an da ake nufi cewa Allah ne ya ga dama ya bar shi a
Eh, haka shine wannan. Allah na kallon shi ya ƙyale shi. Ya kuma abun nan ɗinsa ya riga ya cika Allah. Ai ba gani ba ya kace ballan ba zalu. Ga gaskiya ta zo, duk lokacin da gaskiya ta bayyana ka ƙibinta, ka tsaya ka mata haka, ka yi mata haka, in ka tafi in ka dawo ba ma za ka ganta ba kwata-kwata. Alƙawali ne na Allah. Za ka ga mutum ya tasa kun fara a mutane, ku kwana tare, ku tashi tare, ku yi menene tare, tsawo zai ce kai wannan abin ya yi tsanani.
A ciki akwai ƙarya, babu ƙarya. In ya tafi, to in ya dawo bai gane inda kuke ma gaba ɗaya. Sai dai ya zauna a cikin ku kamar munafiki, kamar gashi nan dai daban. Duk abin da za ku sai dai sauke. Kuma har zuciyar Allah ya juya ta, bai taɓa ganin hazikancin abin da kuke yi, shi kuskure kaɗai yake gani. Ya riga Allah riga ya dulmuya shi. Kamar Hausa, wallan ma zagu asaka Allah qulub. Sai isa in ka ga gaskiya, karɓe ta. Idan ka karɓe ta, ka roƙi Allah ya tabbatar da kai, ya baka istiqama. In ku ba haka ba, kana juyawa kana ɗauke kanka da gaskiya nan, gobe ka da baka garin ta. Kamar yadda mutanen nan suke faɗi, ai hauka ne, to kai ne farko mai cewa wannan hauka har yanzu ta ki dai warkewa. Da ba dan abun ya faru ga annabi ba, gaskiya mutum zai yi ta shakkar kansa. Sai ta shakkar kansa. Shi ni ka kalle ni ka ce ni mahaukaci ne? Shi ni na ga wa na taɓa doka, na wanke kayana, na share ɗaki na, na ajiye wani, sai ce a'a, wannan abun da ake hauka ne. Kai tukuna me ya hauka? Sahabban annabi aka cewa aka. Aminu kama amana nasu, suka ce anominu kama amana sufaha. Wannan mudun ka dinga auna shi tsakaninka da abokanka, ka auna shi tsakaninka da ɗalibanka, ka auna shi tsakaninka da mutanen da kuke mu'amala da su, za ka gan shi a sarari shi ke tafiya. Yasa kullum ake roƙon shari'a. Ihdina siratal mustaqim. Kullum ita. Kafin ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba banza ba Ibn al-Qayyim ya littafi ya kai juz'i biyu manya manya. Irin namu da aka buɗa 10. Juz'i 10 akan wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akwai abu a ciki, suna ne muna da littafin amma ba mu karanta. Ka sayo shi da na aka ɗin ka aje ko lai da ba bare ba, ai kana ku da shi. Ballanta na karatun yau, karatun shi ne mai shi ne karatun intanet, gashi nan a intanet ai. In kuna son san na buƙatar na sauke guda 5,000 ran 500,000 da sauke, da ka sauke 500,000 ɗin nan, ko ka karanta ƙwaya biyar a ciki? Ba ka karanta ƙwaya biyar ba. Sai an ruɗe ka, ka ruɗe kanka. Garra kalgaru. Shi kenan ka bi shi bai ta ruɗu. Allah ya shirye mu. Shi kenan ko. Fadhuqu ko aya ta 14. Fadhuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha. Fadhuqu a ainihin hadha. Ko ɗanɗani wannan bima nasitum liqa'a yawmikum, sakamakon abin da kuka bari na saduwa da wuninku. Kenan a lokacin nan ana cikin wahala. Ya juya ko ta juya ko su juya su dawo cikin bala'in Allah. Sannan ce to ko ɗanɗani wannan tukuna, wannan sakamakon barin abin da aka ce muku ku yi, barin tunawa, barin tanadi ga wannan ranar. Lika a yau mukum haza. Kaga inda an tanadi ranar da an tanada mata abin da za a kai. Ay yuqalu lil mujrimina, ana faɗa wa mujrimai, alladhina malakahum dhullu, wanda ƙasƙanci ya mallake su, wa sa'alu raja'ata, suna roƙon dawowa ila duniya. Liyastadriku ma fatahu, don su cimma abin da ya kubuce wasu, su dawo duniya, za su bi, za su sallama, za su kiyaye. A ce ina ku dai sha wannan. Kada fata waqatul ruju', lokacin dawowa a gyara ta wuce. Walam yabqa illa al'azab. Nan yanzu ba abin da ya rage sai dai wuya.
Fadhuqul azab al-alima, ku ɗanɗani azaba mai raɗaɗi. Bima nasitum, sakamakon mantuwa da kuka yi, liqa yawmikum hadha. Wa hadha nisyanu nisyanu tarki. Kun ga da na gaya maku? Wannan ba mantawa ne ba, bari ne. Mutum ya yi banza da wannan ranar, bai tanada mata komai. A je kasuwa a samu kuɗi, a yi aiki a samu kuɗi, a yi noma a samu kuɗi, a yi aiki a karɓo kuɗi. Ko da na halal ne, to ba a tafiyar da su inda ya dace ba. Ai bima a'radtum anhu, saboda bijirewa da kuka yi daga gare shi. Wa taraktumul amala lahu, kuka bar yin aiki don wannan wani. Wa ka'annakum ghayru qadirina alaihi, yadda kasan ba za ku je, yadda kasan ba lahira za mu je ba. Eh, kaman ba za ku je kan wala mulaqi. Ta cikin mu za a yi mutuwa a manta. Za a yi yanzu nan wani zai mutu, waye zai ɗauka za mu manta mutuwan Mallam Yahuza? Kullum zai amfani yawa yanzu ba yara ma sun fara kallon kan kace Mallam Yahuza su dinga kallo, wai ba Mallam Yahuza ana masallaci. An manta shi, wanda a duk kwanan da yake in ya buɗe baki zai magana, dole kuwa ma ya sallama, dole ma ka ƙyale shi kawai. Dole ma ka ƙyale shi. Ni ɗauko yi maganarsa, ya yi maganarsa, ina gudun kan ma wani ya sa masa baki, shi na da tambayoyi ne guda uku. Tukuna sai ka ba shi izini. Sannan kuma ya fara. Yi ɗaya a gurza, a gurza, a samu a fita a warware daga na ce to wannan kenan, saura guda biyu. Don saboda kada ma ka sa masa baki. Duk jara'arka ka san ka sa masa baki, to ko za ku yi ta. Masu magana suka ce tun koma ya san duman da yake wa fitsari. Wani duman yana kallon shi zai wuce. To haka kadimi ne ko kabar fataraktumul amala lahu. Kawai aikin da kuna aiki ne saboda kanku. Wa ka'annakum ghayru qadirina alaihi wala mulaqihi. To kamar yadda kuka yi, inna nasinakum. Mu ma dai haka nan yau wannan wahalar da kuke ciki yanzu mun bar ku ciki. Mun bar ku ciki. Ka duba ko duniya aka yi mutum azaba, za ka ji na ce a sake ni, zan faɗi ina nan gurin ɗin, kwayan yana nan inda makake, zan faɗi na san inda yake, za a sa a ku sake ni dai tukuna, wurin zan kai koren ɗin, tabbas za a same shi, ku sake ni. Kaga nan ne farki ce a tunda dai ka riga kai haka mun bakka. Nan cikin wannan azabar za a bakka sai ka mutu. Dole za ka yi wanda ce da dai an sake shi. Sai ga manta abin da ya yi. Nasinakum mu. Ai taraknakum bil azabi, mun bakku da wannan azaban liƙe da ku, jaza'an min jinsi amalikum. Sakayyan irin sakamakon aikin ku na taurin kanku. Haka ma nasitum nusitum. Yadda kuka bari to kuma an bakku. Wa dhuqu azabal khuldi. Shikenan. Ai al'azab azaba gaira munqati, wanda ba mai yankewa ba. Fa innal azaba idza kana lahu ajalu, duk wuya in tana da ajali wa gaya, kana fihi ba'd tanfisi, akwai nau'in sauƙi, akwai nau'in daga kafa wa takhfifi, akwai sauƙi azaba. Akwai sauƙi a cikin haka, sai maka azaba tana da iyaka, ai tana da sauƙi akan a ce wannan dukkan ba har abada haka za a zauna a ciki. Wanne ya fi sauƙi? Wanda ke da ajali.
Wa ammal azabu jahannam, amma azabar jahannama a'azana Allahu minhu, falaysa fihi ruhu rahati, ba wani nau'in hutu a ciki. Walan kata'in li azabihim, ba yankewa ga azabar su fiha. Bima kuntum ta'maluna min al-kufri wal fusuqi wal isyan wal ma'asi. Na'am.
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
إنما يؤمن بآياتنا. Ai masu imani da ayoyinmu, masu imani da ayoyinmu su ne wa'innan allazina idza dhukkiru biha kharru sujjada. In an musu wa'azi da ayoyi, an karanta musu, an fitar masu da ma'anan abin da ke cikin wa'innan ayoyin, kharru sujjada, sukan faɗi suna masu sujada. Da aka wannan aya nan gurin yin sujada ne. Wa sabbahu bihamdi rabbihim, suna tasbihi haɗe da godiya ga maliccinsu. Wa hum la yastakbiru, ba sa girman kai, sukan ƙasƙantar da kansu. Tatajafa junubuhum anil madaji, ainihin kwiɓinsu na nisa daga wurin kwanciyarsu. Kaga me suke yi? Qiyamul layli, qiyamul layli. Sai ka duba, kana cikin masu qiyamul layli ta inda za a sa rai, ko kana cikin masu zagin qiyamul layli? Kuna azabtar da ciki. Amma bayan Allah ba wannan aya ba, ayoyi ga san qalilan min al-layli ma yahjaun, dan kaɗan sukan rinsa. Shugaban halitta na tsayawa har kafarsa ta kukumbura, ta dinga tsagewa saboda dogon tsayuwan dare. Ba ma na Ramadana ba ne ba. Kaɗai wannan Ramadana a ce wata dama ce ta zo, mutum ke so yi amfani da wannan daman ɗin ta Ramadana. In ma kowanne bai samu ba, amma an Ramadana ta zo kan aibace ya ƙare, sai dai a taɓa. Da mutum na zaune sai kakar ko da yake har yanzu na kawo uzuri, amma ba uzuri. Mutane ne, ɗaliban ilimi ne ke halaka mutane. Malam, wannan karatun nan na zamani, malam, yana cutar da al'umma sama da yadda kafirci ke cutar da al'umma. Ba dole ba ne ba ka tafi kai harkokin da kaza kaza. Menene to waye ce dole? Shin sai dole kaɗai ake yi? Shin to shi annabi da yi da wa'annan bayan Allah da aka siffata da ba a faɗi sunansu ba, siffofinsa ne wanda kana kallon siffofinsa bai za ka ga irin wa'annan siffofin na tabi'ai na bayan Allah. Mutum ya mulaile kasa tashi. Yau mamaki ake wai haka har ta ba kai mutum ya sauke Qur'ani rana ɗaya, to ba ta yi ba. Irin wannan Ramadana wani yaro ya tambayi na masallacin Allah ya gafarta malam. Ɗazu da aka yi huɗu ba Kuma an yi an ce Imamu Shafi'i yakan yi saukan Alƙur'ani sau 60 a Ramadana. Ka ce zai yi san da ce, amma dai baka min adalci ba. An ce ne tarihi dai haka aka ce rayuwar shi. Ni ba ni nace ba. Ba mu haɗa zamani da shi ba. Ba a Kano ake ba balle Garko. Har da zan san cewar ga yadda yi. Na karanta mana ya tarihinsa. Sai ce to amma ni ga wani hadisi da na gani a Riyadus Salihina, wanda ya sauke Qur'ani sau uku bai da lada. Ai kuma ya yi sauka uku ne ko sauka kaza dai ya kawo dai wannan hadisi. Na tsaya na kallon yaron nan, ce ikon Allah. Kai in aka ce maka mahaukaci, wallahi an cuci mahaukata. Ko ka san waye mai Riyadus Salihin nan tukuna? Imamun Nawawi. Yaron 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 Imamu Shafi'i ne. Ba Shafi'i ne shi. Ƙasan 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 bai kai kusa da inda Shafi'i yake ba. Wata hisa ga ya ce mala idan aka samu aka dinga koyar da ilimi ba ta hanya ba, maimakon a shiryatar da al'umma sai a halaka al'umma. Ko kuma sakamakon haka karatu a intanet ba ka da malami rubuta za ka yi kai browsing a rubuto maka ga irin adadin su, ga malamai da yawa sun ce kaza, da yawa sun ce kaza, wa'incan sun ce kaza, wannan sun ce kaza, ciki fa sai ka tara har da kiristoci. Amma ba malamin addini ba wanda za ka zauna a gaban shi ba nan kai karatun ka ba. An mayar da abubuwa irin yadda aka mayar da su. Har mutum zai addini ka rasa ma to wai ta ina za ka faro da to wa'innan su ne in aka ambace Ubangiji me yake kharru sujjada suna kuka yabqun in ji wata aya ta tajafa junubuhum kuyaɓansu sun nesaci anil madaji ba sa bacci. Sai irin in an ce ba a bacci sai dai irin na dole wanda mutum zai samu ya iya ɗora rayuwarsa da shi. Ya da'una rabbahum, ubangijinsu suke roƙo. Kai ko yanzu idan baka yi bacci ba waya kake latsawa. To waya in ya ɗauko wayan nan da in ya ɗaga ta ba in a wurin kana magana da shi ce wani jahilin ba zai ce wannan ba kyau. Ce wani malamin ya ce ibada ce, ka bar shi iya nan. Wani malami ya ce ibada ce, wani jahili ya ce menene? Ba kyau. Zai ce wani jahilin ya ce ibada ce. Da wannan wayan Allah ya baka aljanna ta wannan waya ta ka. Ka kalli wannan batsa, ka kalli wancan zagin, ka zagi wanda kake so, ka yi menene wa wanda ka ga dama a ciki. Su da suka bar bacci ba kan waya suka ba. Ba su bar waya suka kama annamimanci ba. Da annamimanci sai kai masha a yanzu ka inda kake a ɗakin ka za ka haɗa annamimancin ka. Ya da'una rabbahum, su ubangijinsu suke roƙo. Khawfan, suna masu tsoron shi, wa tama'an. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ainihin suna masu ciyar da abin da muka ba su. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu. Rai bata san abin da aka ɓoye masu ba. Wata rai daga cikin rayuka bata san abin da aka ɓoye masu ba. Wa'innan masu wannan siffa, masu sujjadan nan, wa'innan masu nesatan wurin kwanciyarsu ɗin nan da Ramadana da ba Ramadana ba, wani mahaluki bai san abin da aka tanada musu ba min qurrati ayuni jaza'an bima kanu ya'mal. Ta shine fiha ma la aynu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashari. Sai ka saki jikinka da yara. Wani yaro na gaya masa wannan aya na hadisi, Na dinga yawan karanta shi. Ha, ba shi ma bari to so ne a gaba ce. Fiha ma la ainu ra'at. Allah ya gafarta malam. Hadisi nan da kake kawowa, fiha ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. To ai annabi ya ganta. A'a, su fa abin da suka ɗauka, duk abin da za ka faɗi, da za ka ce Allah ɗaya ne, to sai sun maka gyara, ce in a addini ne. In ku ba a addini ba, ya kan alloli ne ba. Haka ake zaune yanzu. Jara'a ta kai jara'a, bari kana jara'a yanzu ai ko? To in Allah da Allah kai masa ya kawo ma mai wannan jara'a, tun daga duniya sai ka ga wannan. Sai an waye gari ka gani a ɗanka, ka gani a matanka, tukuna. Maza da mata sai ka ga wannan. Nan ka gano a duniya shi akwai rashin kunya. Kuma rashin kunya nan tana ɓatawa. Ishe to ai malam, ba ka ce biya malam annabi ya ce shi ya to ai shi ya je ya ganta. To daga ya je ya ganta, kaga yanzu kenan dan adam ya ganta. To annabi irin dan adam ne, annabi daidai yake da dan adam, bai da bambanci tsakaninsa da halittu. Misalin annabi ya je Isra'i, kai za ka iya zuwa yanzu? A wurinka duk mutane daidai suke, duk abin da annabi zai yi kai ma za ka iya yi. To in duk annabi ya zama daidai da mutane, me ya amfanin zaɓensa da aka yi? Zaɓinsa fa aka yi. Annabi ana mota baba ya ga Allah ko bai ga Allah ba? Annabi ya wuce al'arshi, ya yi Isra'i, ya yi mi'raji. Ko kana cikin yan hakikin da wannan bai inganta ba, hankali ba zai karɓa ba. Irin hankalinka da hankalin iyayen gidanka Aristo. To an bi ana kwankwance addini ɓalli bayan ɓalli. Sannan ma hadisi ma kusan za a ce tabbatar da aya ce. Hadisi ana yarda da shi ko akwai aya ko babu aya a kai shi. Da mai ga ayan fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati a'yunin, nan wa'annan mutane masu kiyamul layli wanda ba sa baccin nan, sai gashi yanzu ana ce musu wa kirkiri azaba kuke sha, ba za a ba ku lada a kai ba. Kun cuci kanku da kanku, jikin kuma sai Allah ya saka masa. Kaga ana sharri kala kala, sai kaga yaro an zo an tsayar da shi, an hana shi bacci, an hana shi kaza, ana dukansa. To wannan dai ai dai yanzu wannan kwa ƙyale mace, to Allah ka gani abin da wannan ɗan talaki mana na gaga shi ne wannan Allah ya isa. Ya za ka yafe wannan? Tunda ya haɗa ka da Allah ne. Shi wannan a wurinsa bai ƙi Allah ya kai kauta ba. To sai je har shiga cikin gwamnatin Allah yana yin hukunci da kanshi. Kai wannan ibada da kai ba ta yi ba, da wacce aya ba ta yi ba, da wanne hadisin bai yi ba. Ka ɗauki abun can ma da ba za mu iya yi ba, ka ce za ka yi saukar Ƙur'ani a kullum, Usmanu ya yi. Na san matsayi ga za ka ce ai ma hadisin bai inganta ba. To sauran kuma sauran sahabbai da suka yi fa, su Abul Aliya, su wane ne, su wane ne. Yaya dogon kaza da kuma alhali ma a lokacin su Abubakar, su abin nan, lokacin an shagala da yaƙi ne. Lokacin babu lokacin ibada sosai, amma lokacin Usman da Affan ai an taka wani matsayin da yanzu ibadodi ake ɗaukowa kuma. Ga ibada kaza, ga ibada. Lokacin Umar ma an fara ibadodi gadan-gadan, amma a wancan lokacin kafawa fa ake kawai. Mutane sun lashi takobi sai an tuntsurar da kujerar manzon Allah. Ta ko ana an buga zamanin Abubakar bata tuntsuru ba, zamanin Umaru bata tuntsuru ba.
Ta haura, ta fara tsallake ƙasashe ma, kuma yanzu duniyar ta kusa da gamewa da duniyar. Ana kwatanta musulunci da yadda da huɗu a rana. To a lokacin na kaga lokacin da duk wata ibada ake yin ta, duk wani lokacin da ake ta abun nan ɗinsu, ko can lokacin ana yi, sai dai ba a ma sani ba. Faman da ake ya za a ma a kare musulunci ne. Ko ka yi ibadan ba a lura da kai, ko ka yi kaza ba a ruwaitowa daga gare ka, tunda ba wannan ne babban abu a gabanmu ba. Wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. Bada ɗauki ko guda ta tajafa ɗin mu bashi wancan. Aina lamma zakara al-kafirina, lokacin da ya ambaci kafirai masu tawaye, bi ayatihi wa ma a'adda lahum min al-azab, ذكر المؤمنين, sai ambato mu'minai, biha wa wasafahu, ya siffata su, wa ma a'adda lahum min ath-thawabi, da abun da ya tanada masu na lada. Faqala innama yu'minu bi ayatina, ay imanan haqiqiyyan, man yu'minu minhu, man yujadu minhu shawahid al-iman, wanda ake ganin alaman imani tare da shi. Ce imani ba alama. Imanan haqiqiyyan, man yujadu minhu shawahidul iman. Wa hum alladhina idza dhukiru, su ne in an tunatar da su, bi ayati rabbihim fatuliyat alaihi, aka karanta masu wa'annan ayoyi, gashi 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 abin da Ubangiji ya faɗi, ga yadda Ubangiji yake nema, ga yadda yake so ku zamo, ga yadda baya so ku zamo. Ainihin ayatul alaihim ayatul Qur'an wa atatuhum nasaih, nasihohi, bayani, saƙonnin da ke ciki ya zo musu ala aidi rusulillahi. Wa du'u ila tadhakkuri, aka kire su su tunanu, sami'uha faqabiluha, sukan saurara su karɓa. Amma kaga irin wannan ya zo mutum ya ji yayi banza da magana, gobe ko ya dawo bai ganin ta. Wanqadu wa kharru sujjada, ay khadi'ina laha, suna masu da'a ga wannan khawdu a zikirin lillahi wa farahin bi ma'rifatihi, da murnan sanin Allah. Sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. La bi qulubihim, ba sa girman kai a zukatansu, wala bi abadanihim. Fayamtani'u min al-inqiyadi laha, balle su ki ba da kai gare ta. Bal mutawadi'una laha. Kada talaqawha, sun karɓe ta, bil qabuli wat taslimi, wa qabaluha bil inshirahi, sun karɓe ta da walwala, wat taslimi, da ba da kai, wa tawassalu biha ila mardati rabbir rahim, suka kama kafa da ita zuwa neman yardan Ubangiji mai rahama. Wa tadu biha, suka shirya da ita, ila siratil mustaqim. Maka ce a bari ko a karasa kaman dai a karasa. Magana ne. Na'am, ya haka eh? Aya ta 13 baɗi. Ban ji farko farkon ba fa. Oh, la'am la anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Na'am.
هذا
Eh, la budda minhu. Eh, wannan alƙawari da Allah ya yi. Ba ya yi alƙawari sai ya cika jahannama da min aljinnati wan nasi ba. To ka so fa dole sai an nemi jama'a. Dole akwai jama'a, don haka za a samu alakaku da yawa. Ba abun mamaki ne ba a ce maka a 1000 ne za shi aljanna.
Sauran 999 wuta za su. Fa haka duk da ban ji abin da ka tambaya ba. Shi ne mutum saboda ka alƙawali ne labudda minhu. Ashe ko labudda za a samu kangararru da yawa. Wala mahida minhu, babu ma karɗaɗa, babu inda za a bauɗe a kauce daga gare shi sai ya auku. Fala budda min taqariri asbabihi, dole sai an tabbatar da hanyoyinsa. Hanyoyinsa kuwa yawan saɓon Allah da taurin kai, min al-kufri wal ma'asi. Eh, shi kenan ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.